Kuma dan Allah dan Annabi, duk wanda yake jin haushi na dangane da wannan case ɗin ya yi haƙuri. Kuma duk ma wanda na saɓawa a cikin rayuwar duniyan nan ta Malik Yawmiddin har yake jin haushi na kamar haka, dan Allah dan Annabi ya yi haƙuri. Idan mu ne yau, ba mu ne gobe ba. Rayuwa ce, babu yanda ta riska, kowa baya wuce kaddararsa a cikin rayuwa. Kuma wallahi wannan bidiyon da nake yi na haƙurƙurtar da al'umma Annabi Muhammadu, ba wanda ya sa ni in yi wannan bidiyon. Kun san halina, in an sa ni zan faɗa muku, in ma ba a sa ni ba zan faɗa muku. Kawai ina so in ba wa jama'a haƙuri, duba da yanda na ga al'umma sun yi ca a kaina. Mutanen da ban taɓa tunanin ma sun san ni a rayuwar nan ta duniya ba, su na rinka gani a gurin nan. So ba mutanen ma da ban yi tunanin za su iya shiga cikin abin da ya shafe ni ba, su nake gani a cikin irin wannan case ɗin sun shigo. So hakan ya sa ni kuka sosai a cikin police station, saboda kamar ina da saurin karaya akan abu. Yanda na ga mutane suna ta kai komo a kaina, wasu ma suna kuka a cikin police station, wasu suna kaza. Ga wasu mata nan sun zo gurinka suna yin alwala, suna sallah, su shiga masallaci. Ina kallon su ta window ina kuka sosai. Wannan abin shine da karyan min da zuciyata fiye da yadda mai tunani yake tunani a cikin rayuwata ta duniya. So sannan kuma sai wa'anda zaka ji suna cewa ai an yi min rashin adalci ne, an yi min kaza, polisa ba su kyauta min ba, sai ran da ake yin birthday na za su zo su yi min haka. Wannan abin setup ne, wane ne, wane ne. Na farko, abin da nake so in wayar da al'umma akan maganan polisa da ake cewa ba su min adalci ba ko wani abu. Abin da nake so ku fahimta anan, duk abin da polis yayi, kar ku ga laifin shi, saboda shi police order yake bi kuma akan aikin shi yake. Idan police bai kaddamar da wannan abin da aka sa shi ba, zai iya ma rasa yin ta aikinsa ko kuma ya rasa kaza. So dan Allah dan Annabi ku daina zagin polisa wanda suka zo suka kama ni, saboda su ma information ne suka samu. Kuma ni har ga Allah, polisa wanda na haɗu da su a jiya, wanda suka yi arresting ɗina, maganar Allah sun nuna min soyayya. Kuma wallahi I'm so so happy, I'm very happy, na ji daɗi. Kuma idan kun ga wannan bidiyon, ina muku fatan alkhairi. Ɗaukacin ga baki ɗaya polisa wanda na haɗu da su a wannan division ɗin, gaskiya ina muku fatan alkhairi. Kuma na ji daɗin yadda muka kasance da su, don wallahi tallahi akwai wani polis a gurin wanda shi ne ma ya yi arresting ɗina da hannun shi, sunan shi Ɗan Ladi, ba zan manta da sunan shi ba. Da akwai kuma wani Aliyu shi ma a cikin polis ɗin nan. Yanda muka rinka hira kaman an san juna, muke ta maganganu, muke ta maganganu, har ake ma barkwanci. Na ce ba komai, mujarrabi ne. Wata ran za ku ga kaman ba ni bace ba ma. Wani lokacin ma in aka ce ga 'ya'ya ga kaza, za ku ga kaman ba ni ba. Kuma tun kafin wannan abin ya faru ina yawan furuci irin wannan akan bidiyo na, ina Allah ka shirye mu, Allah ka kawo mana mafita a cikin rayuwa. Kuma dangane da makirci aka haɗa wannan, za ku ji bayani.